Gidan hada-hada wanda MU Hausa TV Abuja ke gabatar muku da shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da irin hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa ta Zone 4.
To, alhamdulillahi, sunana Jamilu Umar da ke nan anguwa ta Zone 4, Wuse, Abuja. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo ku wannan kasuwa tamu mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna jawo hankali ga baƙi na waje da 'yan kasuwa da su zo wannan kasuwa tamu mai albarka, su kawo mana business irin su dollar, euro, pounds da sefa da sauran kuɗaɗe na others country. Insha Allahu muna saya, muna saidawa.
Za mu so mu ji tarihin kafuwar kamfanin ku.
To, alhamdulillahi, tarihi na shine ni dai haifaffen garin Kaduna ne, na taso a Kaduna. So na yi makarantar firamare a garin Kaduna, sannan na yi secondary a boarding school a Kano, sannan kuma na zo na Kad Poly Kaduna. To, alhamdulillahi, iyakacin nan karatun ya tsaya, sai kuma muka faɗo cikin wannan sana'a mai albarka ta canji a nan Abuja.
Za mu so mu ji wane ci gaba ka samu tun fara wannan sana'a.
To, alhamdulillahi, na samu ci gaba daban-daban na ɓangaren rayuwa da kuma al'amura dai na yau da kullum, kama daga kan da kana harkokinka wanda ba su kai haka ba, yanzu ka faɗo ka ci gaba, kana ɗaukar ɗawainiyan mutane daban-daban, 'yan uwa da abokan arziki da sauransu. Wannan ma nasara ce mai girma. To, don haka ba abin da zan ce sai dai in ce na gode. Allah ya ƙara mana buɗi sosai.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
To, koma baya muna samun sa daban-daban. Kin san kowanne kasuwanci ana samun koma baya kuma ana samun naƙasu. So gaskiya babban ƙalubale na kasuwan nan shine wasu marasa gaskiya da muke samu suna ɗebo kuɗaɗe na bankuna haka na rashin gaskiya suna kawo mana su kasuwa. Gaskiya ba ma jin daɗi, suna kawo mana koma bayan kasuwan nan ƙwarai da gaske. Sannan kuma suna sawa wasu suna yin asarori daban-daban. Gaskiya ba ma jin daɗin wannan, kuma wannan yana ƙara durƙusar da business ɗinmu. Hakika ba ma jin daɗin haka. Muna fata dai insha Allahu za a yi ma tufka hanci.
Wane kira kake da shi ga abokan kasuwancinka?
To, kiran da nake ga abokan kasuwanci shine mu riƙe gaskiya da amana, domin ita ce tushe na ci gaba a ko'ina. Duk inda kake, idan ka riƙe gaskiyanka, to za ka ci gaba, kuma haƙiƙa za ka ga hanyoyi daban-daban suna zuwa maka ta inda ba ka yi tsammani ba. Saboda ina jawo hankalin 'yan uwana, abokan sana'ata, mu riƙe gaskiya da amana. In mutum ya baka dukiya, ka riƙe ta hannu bibbiyu, kada ka yi masa hanyoyi da za su salwanta, to kai ma a rayuwanka sai ka ga ci gaba.
Wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da ku, wane hanya zai bi don samun ku?
To, akwai hanyoyi daban-daban wanda za ka iya samun mu, kama daga kan shuwagabanninmu da kuma iyayen gidanmu. To, alhamdulillahi, duk wanda ka samu a ciki zai ƙara expanding, ya ƙara nuna maka hanyoyi da za ka bi domin kai ma in kana da buƙata ko kuma waninka, insha Allahu za a san yadda za a yi domin a cimma matsaya.
Wane irin kamar
Faɗi sunan kamfanin ku sai ka tallata mana abubuwan da wannan kamfanin
To, alhamdulillahi, wannan kamfani namu mai albarka sunan shi Z Link Global Ventures. Muna nan a number 12 Kura Plaza, Zone 4. To, alhamdulillahi, muna kira ga 'yan kasuwa na ciki da na waje. Muna kira ga mai buƙatan canji ya zo, muna nan 12 Kura Plaza, ya zo insha Allah, cikin iko Allah za mu canza masa, kuma za a yi kasuwa successful insha Allah, zai ji daɗi kuma mu ma mu ji daɗi insha Allah.
To.
Lambar wayar ku da za a iya samu.
To, akwai lambobin waya daban-daban, kama daga kan ta iyayen gidanmu 070 36 66 11 21, sai kuma 070 65 82 1206, insha Allah. To, mun gode sosai.